Wani almajirin Shehu Tijani zai ji aikin haji, Shehu Aliyu Harazimi, sai ya ce zai ji aikin haji. Sai Shehu Tijani ya ce, yawwa, dama ina neman wanda za a aike shi wajen Annabi. Sai ya ce, to ga Ismul Azam, kar ka karanta a Makka, a ko ina kar ka karanta, wajen ziyara kar ka karanta, a ko ina, sai ka je gaban manzon Allah, a nan za ka karanta. Shi kuma an bar Makka ana zuwa, to idan za a je Madina sai an wuce Badar. Sai ya tambaya, sai aka ce ai nan Badar ne, nan ne inda sabon manzon Allah suka shahada, nan suke kwance. Sai ce, bayan wana ne, Shehu Tijjani ya gaya mini, ya ce Annabi ya ce mashi ashabuka ashabi, saboda haka duk sahabin manzon Allah sahabin Shehu Tijjani ne. Ba sai jazba ya ɗibe shi ya ce bari ya karanta masu saƙon shehin shi. Ya manta, ya yi fana'i. Yana zuwa Badar ɗin sai kama karanta wannan Ismul Azam, yana karanta ko sai su ma gurin ya faɗi ya mutu. Sai aka rufe shi tare da sabon manzon Allah. Dala Shehu Tijjani bai gaskiya ba? Ashabuka ashabi. Ranar lahira idan sabon Annabi suka tashi, ina za su je? Wurin Annabi. Shi kuma Shehu Aliyu Harazimi ina za shi? Wurin Shehu Tijjani. Dan shi Shehu Tijjani ya sani. Kaga Shehu Tijjani ya yi ɗauki, ya yi gaskiya. Allah ya ɗauko almajirin shi ya haɗa da almajiran Annabi, ga su har yau yana nan. Kabarin Shehu Tijjani na nan an rubuta wannan kabarin, kabarin shahidi ne na mutumin Magrib. Aka rufe shi tare da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nan zaune a gurin. Sai Shehu da ya rasu aka rufe shi a kabarin. Shehu Tijjani yana Fas, sai Shehu Tijjani ya ce, Allahu Akbar, ga ɗan uwan mu can lokaci bai yi ba, jazba ya ɗibe shi, ya yi karambani ya mutu, an rufe shi, amma ba za a karɓi karan shi a kabari sai ya kwana 40. Shehu Aliyu Harazimi yana kabari sai da ya kwana 40 sannan aka karɓi kabarin shi, aka karɓi ran shi a kabarin. Sai da ya kwana 40 aka karɓi kabarin shi, aka karɓi ran shi. Akwai wani almajirin Shehu Tijjani ana kiran shi Shehu Aliyu Tamasini. Bayan Shehu Aliyu Harazimi ya tsaya halifa. Shi Shehu Aliyu Tamasini ɗin nan wata rana ya je gonan shi, sai ga dabino ya yi, sai yanko nonon dabino ya ce, kai, ba wanda ya kamata ya ci wannan dabinon sai shehi na Shehu Tijjani. Shi kuma yana Tamasina, Shehu Tijjani na Fas. Sai ya ɗauki dabino haka, sai ce, ke dabino, na aike ki, kar ki tsaya ko ina sai gaban shehu na Shehu Tijjani. Sai wurga ta haka, dabino bata tsaya ko ina sai gaban Shehu Tijjani. An gama sallar la'asar, Shehu Tijjani na zaune, ya juyo irin yadda liman ke juyo wannan, ya juyo kenan, ya ga dabino ya sauka daga saman tif, ya sauka ƙasa. Yana sauka sai almajirai kowa ya ja da baya. Sai Shehu Tijjani ya ku dawo. Suka ce, Shehu, ai wannan aikin makiya ne, mayu ne suka yi haka, aikin makiya ne, mayu ne suka yi haka. Shehu Tijjani ce, ba mayu ba ne, aikin ɗan ƙauye kenan, ba ƙauyen nan ne ya haka. Na ce mashi ya daina ɗariƙan mu, ɗariƙan malamatiya ne, ɗariƙa ne na ɓoye karama. Na ce kar ya nuna karama, jazba ya ɗibe shi, shine ya aiko da ita. Wata rana Shehu Aliyu Tamasini ya zo wurin Shehu Tijjani, da ya zo suna haɗa ido da Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani na dariya, shi ma ya kama dariya. Shehu Tijjani ce, ba na ce a daina nuna karama ba? Sai ce, Shehu, ka yi haƙuri, wallahi shauƙi ne ya ɗibe ni, ni ina so in yi wannan hidiman ne kuma muna da nisa, shine na aiko ta na ce ta zo ta same ka. Ka karama kenan, ka karaman Shehu Tijjani, shi haka yake nuna karaman shi. Shehu Tijjani yana da almajirai waliyai. Akwai almajirin shi ɗaya, sai dai shekarar 70 sannan ya ɗauki tawada da alƙalami da takarda ya rubuta Sahihul Buhari da hasken wata, bai sa gilasin ido ba, ya mai da ita ya rubuta ta. Akwai wani almajirin Shehu Tijjani, shi kuma in ya zauna karantar da almajirai tun safe sai magaruba. Ka san shi malami mai karantarwa yana ƙona kanshi ne yana haskaka wani.